Ba wani wanda ya isa zo ya kakaba min abin da ba na ba. Yawwa, dan ma ki ji ba ma wai wallahi ba ki isa ba.
Me yake faruwa ne?
Ina ta jin hayaniya ne. Kun san idan ku samu matsala a gidan nan, tun kar mun rasa abinci.
Sai ki ji wannan mara mutunci kawai daga cewa ina da ciki shikenan ya bai tashi hankali shi ya dinga ihu shi matan gidan nan kowa san da ya ji.
Kika ƙara ce mun mara mutunci ne miki mugun duka a gurin nan. Yanzu wannan yarinya saboda ta rena mun wayo ta je ta jajibo cikin ta can ta zo ta ce ciki na ne, da wanne zan ji? Da alhakin cikin zan ji ko da alhakin ɗan?
Ke me ya kai ki yin ciki a bariki? Ke ka ce wata sabon shiga bariki?
So ganganci.
Kai kuma sai ka yi haƙuri ka ansa. Ai, kuma a bariki sa'a ne.
In ban da abinki dan da zan haifa kasan ko limami ne shi ko kuma wanda zai mulki Najeriya ne?
Ƙarya kike yi.
Ke ki ji dan Allah wallahi kawai wasa na mishi. Kawai daga maka wasa ina da ciki ka bi ka tashi hankali ka dinga ihu to da wasa nake.
Allah.
Kawai in gwada soyayya ta ne a zuciyarka in ji ya nake kuma na gane.
Ta! Kuma ku kin tada mun hankali.
To yanzu dai mu koma ciki.
A'a, yanzu ko na shiga ba zan iya komai ba wallahi. Saboda hankali na ta yanzu a ɗauki ɗa raɓe raɓe a kai gidanmu a nuna tsohuwa ta a ce ga ɗana har kuran mutuwa za ta yi. Ko ni yanzu ta.
To me a ciki baka girman ba ne ai ka girma.
Ai to ba a taron jama'a ba, ba a ce yanzu ba ko alfatiya aka ce ba, ko alfatiya aka ce wata 7 ka gani ɗanka ne aka haihu sai ki ji wasu suna tantama ana anya ko ɗansa ne da shi da ne. Amma yanzu ni da ba a san ina da wannan ba wannan ta ai kawai da zan je
Matsoraci, ashe ma matsoraci ƙaramin ƙwaro ne makai a bariki.
san ku.
Wasu idan aka ce musu ana da cikin nan tsalle suke suna jin daɗi amma kai kawai ka tsaya ka tada hankali.
Ne
To ta sai ka dawo a nemo da yawa.
sanne daga nan aka gani ai hana salati to ko ce aka salati 10 ga annabi dai izo a wata 7 sai kin ga dai dan wata 7 ɗanka ne, amma yana kiga ana ma wani kallo bare wanda ba wanda ya san ina da aure sati tan katilan makatuli nake yawo kai sai na dawo ta ija.
Sallallahu alaihi wasallam. To a dawo lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.